Yauwa, zan iya tuna farkon kamar musabaka na farko da na je national, kamar yadda na faɗa a Plateau 1990. Gyaran da aka yi min shine ra'un.
Ya salam.
Umirtu da kuma ghurafun.
Ya Allah.
Ghurafun, tafhimun ghurafun da kuma tarqiqin umirtu.
Ya salam. Masha Allah.
Wannan gyaran da aka yi min, sai da na je na binciki duka abin da ra'un take ciki gabaki ɗaya kafin shekara ya zagayo.
Allahu Akbar.
Kuma bayan na bincika, na rubuta shi a rubuce, har na rinka koyar da shi a nan garin Zaria.
Ya salam.
Hakanan daidai wani abu da aka yi gyara ko na cidda ni inda nake ba a da shi, to haka muke yi. Kuma ta irin sanadiyar musabaka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, musamman waɗanda ke bibiyan mu a tashan mu da ke YouTube channel mai suna AD Plus Hausa, da kuma yan uwa masu sauraron mu a manhajojin sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify Podcast da makamantansu, da yan uwa masu bibiyan mu a kafafe ko dandalin sada zumunta irin su Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da makamantansu gabaki ɗaya. Kama da kuma 'yan uwa waɗanda ke kallon mu a tasha ta Africa TV3 da kuma masu sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Dukan ku nake muku lale marhabin da sake kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka, shirin Alaramma Podcast. Kamar da kuka sani, shirin Alaramma Podcast shine dai kan shigo muku a irin wannan lokaci mai albarka tare da manya-manyan baƙi, ma'ana baƙi makaranta Alƙur'ani bayan Allah subhanahu wata'ala, waɗanda ya musu kyauta da tagomashi a nan duniya na kyautan haddan littafinsa da kuma karanta shi da koyar da shi da kuma aiki da shi. Allah Ubangiji ya karɓa musu ya kuma ƙara ma rayuwarsu albarka tare da mu da ku da kuke kallo da kuma sauraron mu, Allahumma amin. Sannan shirin, kamar yadda kuka sani, yakan gayyato waɗanda matakin iyaye ko kakanni ne a gare mu, sannan sai waɗanda kuma matakin manyan yayyi ne a gare mu irin su akramakallahu da ke tare da mu, kama da waɗanda kuma suke shigowa sa'o'i ko in ce ya waɗanda suke ire-iren mu abokanai, da kuma sahun na uku waɗanda suke ƙanana ko in ce ƙannan mu na ƙasa, duk da babu yaro a haddin Alƙur'ani wanda Allah ya bashi kyauta ya riga ya gama ɗaukaka shi a nan duniya, sai dai fatan ci gaba da samun ɗaukaka har a gama da duniya lafiya, a haɗu da ɗaukaka mafi ƙololuwa da albarka ta lahira gabaki ɗaya, Allahumma amin. Babban bakon nan ba kowa ba ne face sananne wanda kuma ya shahara, musamman ɗaya ne daga cikin alarammomi a masallatan da suka shahara a wannan ƙasa tamu da ke Abuja, masallaci na Annur. Ba kowa ba ne face Gwani, ko in ce Dakta Gwani kuma Honorable Abdullahi Abubakar Abba Zaria. Akramakallahu, barka da sake shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akramakallahu, ina ga zaman mu na baya akwai gaba mai matuƙar muhimmanci da muka fara tattaunawa. Ina ga za mu tashi a nan, ko in ce tambaya zai ƙara bijirowa a kanta. Musamman tambaya a daidai wannan lokaci. A dukkan zaman da muka yi ka ambaci tasiri da kuma yadda musabaka take a rayuwanka, da kuma yadda ka ƙara samun ƙwarin gwiwa wurin tabbata akan abin da ake kai har izuwa yau, duk da ba musabaka ba kuma ya zama daɗin daɗawa fage ne na majalisin koyon karatu a irin wannan lokaci gabaki ɗaya. Idan muka kalli musabakan gabaki ɗayanta, akarmakallahu, wane kallo kake mata a taƙaice?
Abin da ke kallon musabaka, wato tasha ne ko kuma bigire ne na tabbatar da wanda yake kan daidai akan daidai, da zaburar da wanda bai zabura ba ya zabura, da kuma ƙara ma wanda yake himma akan himma.
Ya salam.
Saboda abin da ɗauki musabaka makaranta ce.
Ya salam.
Ko da kai ba kana karantawa ba ne, mu ɗauka kai ne malamin wanda ya zo karatu. In ka je musabaka sai ka ƙaru.
Allahu akbar.
In aka zo ana ma ɗalibinka gyaran wani abu, ai kaga ba extension kai ake ma gyara kenan. Saboda kai ka koya mishi wannan. To abin da ɗauki musabaka wani tasha ne na koyo da kuma koyarwa da kuma zabura. Aƙalla akwai haɗuwan ɗan can garin da ɗan can garin da ɗan can garin a haɗu wuri ɗaya, a yi sallama, a yi zumunci, a san juna.
Ya salam.
Kuma sai ka ga duka wani ɓangarori da ake magana, kowa dai bai sai ce Ƙur'ani nashi ne shi kaɗai koma bayan wancan ba, to sai ga duka babu wani taro da yake haɗa kowane irin kalan mutum Kowane irin kalan musulmi ka gan shi a wannan wuri ɗaya kaman musabaƙan Alƙur'ani mai girma.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ni na ɗauke ta wani tasha ne da za a haɗu a san juna kuma a ga bambancin da ke tsakanin juna. Kai ka ga wane ya fi ka, ka san ya fi ka, sai ka je ka duba ka lissafa kafin taro na gaba. Makaranta kaza za ta gamu da 'yan makaranta kaza, su san wannan makaranta suna kaza, wannan baya yi. Hakanan dai daban-daban. In kai irin local champion ne a inda kake raye, kai ne ka fi kowa, haka kake faɗe. Kana zuwa irin wannan musabaka sai ga abin da kake tashi ko kuma kake da suna a ciki, sai ga wani a wajen musabaka ya dama ka ya shanye. Saboda haka man wannan jiji da kai ɗin dole zai tafi. Kuma duk inda mutum ya zama bai ji da kanshi, ilimi ya shige shi ya gama. Amma duk wanda ke girman kai ko yana da sanin, to sanin nan ba na shiga aljanna ba ne.
Ya salam.
A ce ga ilimi kuma ga jiji, ga ɗagawa, ga jin kai, ni na fi wane. Ai abin da shaiɗan ya gaya ma Allah kenan. Allah ya ce ba za ka yi ma Annabi Adamu sujada, ni na halicce shi da hannuna. Sai ya ce ana khairun minhu. Eh, to da zaran sani ya sanya kana cewa ka fi wane, ka fi wane, an samu damuwa.
Subhanallah.
Saboda haka ni musabaka yadda na ɗauke ta, wuri ne da ke zaburar da masu tasowa da wanda suka yi nisa da har wanda suka sha kwana. Ana nuna musu to bayan kun sha kwana kuma akwai gangarawa. Akwai wanda sun riga ku gangarawa, ya kamaci kuma ku yi gangara irin nasu ko fiye da nasu gwargwadon hali. Abin da ɗauki musabaka kenan, wallahu a'lam.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. To har ma duk da haka mu kalli dai wani shafi a cikin shafukan musabaka. Ka taso da hakan tun kana matakin mai yin musabaka, sannan kuma ɗalibi mai koyo, har aka kai mataki na zama alƙali na musabaka, na kwamitin musabaka, ko in ce musabaƙoƙi da yawa da aka yi gabaki ɗaya. Sannan ba wai don alfahari ba, ni ɗin da nake magana kusan ɗalibin ɗalibin ɗalibinka ne, haka silsilan gabaki ɗaya ya taho. Idan muka kalli rayuwanka da Alƙur'ani da kuma rayuwar musabaka gabaki ɗaya, karantarwanka da da'awanka ya kai ga, na san a nan gaba za mu ji kaɗan akwai maganan sajjala sauti da abin da ya kama da haka. Menene kake ganin tasiri, ko kuma kana ganin shi ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da wannan da'awa da kake kai, ya sa yanda ka taso da karatuttukanka, makarantu da dama suna koyi da waɗansu ababe irin salon naka, wanda ya tasiri daga ɗalibanku wanda suka yaɗu a wasu jihohi a nan ƙasanmu Najeriya?
Eh, kamar yadda na faɗa, shi zuwa wajajen musabaka dole ka cidda abubuwan da kai baka da shi. Kuma kamar yadda muka taso ɗin tun farko ana koyarwa, kamar yadda na faɗa, abin da nake da shi shine nake iya koyarwa, nake faɗa. To wannan ɗin ya ba mu daman ta musabaƙan nan mun gamu da duk abubuwan da mu mutanenmu ba su da shi a baya. Yauwa, zan iya tuna farkon kamar musabaka na farko da na je national, kamar yadda na faɗa, a Plateau 1990. Gyaran da aka yi min shine ra'un. Eh, umirtu da kuma ghurafun.
Ya Allah.
Ghurafun, tafhimun ghurafun da kuma tarqiqin Umirtu.
Ya salam. Masha Allah.
Wannan gyaran da aka yi min sai da na je na binciki duka abin da ra'un take ciki gabaki ɗaya kafin shekara ya zagayo. Kuma bayan na bincika na rubuta shi a rubuce har na rinƙa koyar da shi a nan garin Zaria. Haka nan dai duk wani abu da aka yi gyara ko na cidda ni inda nake ba a da shi, to haka muke yi. Kuma ta irin sanadiyar musabaka na gamu da irin su barnamaj da yawa, irin su kamar Durusun min Al-Qur'an Al-Karim, wanda Jami'at Islamiyya na Madinatul Munawwara ita take shiryawa, kuma manya-manyan malamai su suke yin ta, irin su Dr. Sibawaihi Albadawi da makamantansu. To kuma sai ga darussa ne, manya-manyan darussa da suka shafi karatun Qur'ani. Ta nan kuma mun gamu da irin su littafai wanda yake da yawa sun yi bayanin abubuwan da muke buƙata wajen tatbiki da karatun hadda su ƙira'at ɗin.
Ya salam.
Su taujihat na ƙira'at duka a irin wannan Durusun min Al-Qur'ani duk ana yin su. So da haka sai ga idanka ya buɗe, ilmin rasmi wa dabti, ilmul fawasil wa addil ayi, Da su kanta ƙira'a ɗin da ya zama kowace kalma idan wannan ta ce maliki yawmiddin, wannan ce maliki yawmiddin, me taujihin maliki da maliki.
Ya salam.
To duk ta irin wannan irin su littafan su La'ali'ul Bayan, duk ta sanadiyan irin wannan musabaƙoƙi duk mun san wannan littafin wanda da ba zai yiwu a same shi ba. Ko kuma baka ma san da shi ba, ko da ma yana kusa da kai baka san da shi ba, balantana ma me ya ƙunsa.
Allahu akbar.
To amma ta sanadiyan wannan duk waɗannan littafan duk sanadiyan mun same su, mun kuma karanta su, mun san ma'anansu kuma muna koyar da su.
Ya salam.
Yau to koyarwan ina ganin yana daga cikin abin da Allah ya taimake mu.
Ya salam.
Ƙila Allah ya sa muke ta samowa ɗin inda da ba mu da shi sai muna samu ɗin. Saboda ko Allah ya ga cewa muna gaya ma wasu.
Allahu akbar.
Yauwa to kaga kaman a yanzu ɗin za ga kamar yadda ka faɗa wasu makarantun da wasu jihohin ma an yi nisa waɗannan abubuwa ɗin. Da wuya ce an kafa makaranta kaga kawai an tsaya ma Hafsu. A yanzu za ga an shiga ma tajwidin nan. Tajwidin kuma ba kawai a ce Tuhfatul Atfal ba. Tun a baya na yi tasjilin Tuhfatul Atfal.
Ya salam.
Eh, na karance ta da waƙe. Eh, na waƙe ta, na yi kuma jazariya ita ma a waƙe. Makaranta na Kaduna na Tiƙawul ita ma mun yi Tuhfa, mun yi jazariya da su.
Ya salam.
Yau akwai wani makaranta a nan Zaria, Nura Albab, ita banda jazariya ma har mun fara Shatibiya shi ma a waƙe. Mun kai har babul idgami, idgamul kabir a ciki. Saboda haka nan ta musabaka yana ba mu daman gamuwa da makaranta na nuna ma sarki, kuma idan ka matse sai ga abin da suke da shi sai ga Allah ya baka shi.
Allahu akbar.
Littafai kuma wanda da sai dai a ji labarinsu ko kuma ba ma za ka iya jin labarinsu ba, sai ga ta sanadiyan wannan an same su kuma ya zama ya zo hannu da sharhinsu. Eh, su Aqilatu Atrabil Qasaid duk yanzu muna da su kuma ana karanta su, ana ma mutane bayanin su.
Ya salam.
Wanda da sai dai kawai a ce can ne kawai suke wannan magana. Eh, ƙasashen waje ko kuma jami'atul islamiyyat irin na irin na ƙasashen Laraba.
Ya Allah.
Amma dai ta sanadiyan musabaka dai Allah ya taimake mu, kuma ta sanadiyan koyo da koyarwa.
To alhamdulillah. To a daidai gaban nan akwai yanayin karatu bacin baiwa ta murya da Allah subhanahu wataala ya bada, Allah ya ƙara albarka. Akwai karatun Zakzakiya. Me tarihi ko labarin wannan karatu musamman da ya shahara a Kaduna?
Ita Zakzakiya da kuke ana cewa Zakzakiya, ita tarihinta an same ta ne tun 1980s. Eh, tun 80s ma kafin a fara zuwa ma musabaƙoƙi ɗin ma.
Ya salam.
Eh, 80s aka ce maka. Tun 80s ba a yi musabaka irin 90s ne aka fara musabaƙoƙi. To tun 80s yauwa aka fara yi, lokacin kuma mukan je itikafi. To itikafi kuma yana buƙatan jan asham da kuma tahajjud. To asham kuma da tahajjud ba za ka zo kai karatu tartil ba. Sai dai misali ka yi shi da sauri da sauri. To wannan karatun sauri da sauri ita ce ake ce mata Zakzakiya.
Ya salam.
Farkon fara zuwa mu mun zo a matsayin kawai masu itikafi ne. Daga baya kuma Allah dai shi ya san dalili sai sanya kawai muna cikin masu jan sallah.
Ya salam.
Yauwa duk shekara zan ja sallah a sauke a abin nan, a tarawih. Yauwa ba, wato muna ɗan caccanzawa. Tunda kwana 10 ne, goman ƙarshe na Ramadana, to za mu yi kwana 6 kullum izifi 10 10, kaga an sauke. Sai kuma mu yi kwana 3 da ya rage, darare 3, sai ya zama ko mu koma izifi 20 20 a ƙara saukewa. Idan a kwana shidan farko ni ne na sauke, to a na kwana 3 da sauka na gaba ba ni zan sauke ba, wancan shi zai sauke.
Ya salam.
Da ni da wani muke yi. Wato kwana shidan farko zan zama izifi 5 a tarawih, sai izifi 5 a tahajjud. Haka nan, haka nan, kaga kwana 6 ni na yi 5, ya yi 5, 10 10, har a sauke, har a sauke. In an sauke kuma sai a juya. Shi sai ya fara 10 a tarawihi, ni kuma 10 a tahajjud. To ka gaya min yadda za a yi kawai an tashi cikin dare ƙarfe 2 ko 3 ko 2:30 misali. Ana son kuma kafin asubahi ma har ana son a yi sahur. Ya za ka karanta izifi 10? A karanta izifi 10 kuma a samu abin nan. Ka ga magana a zo a yi tartili bai taso ba. Kuma kamar yadda kowa ya san a ƙa'idan karatu akwai hadar, akwai tadwir, akwai tartil, akwai tahqiq da makamantansu. To shine wannan karatun sauri da saurin da zai ba daman a karanta Qur'anin da ake so, Ita ce Zakzakiya. Kuma daga baya dai da Allah ya sanya mata albarka, sai ya zamana ni har a yanzu haka nan kawai ko da sallah ne zan yi, kawai sai in ji kawai na kama ita Zakzakiya ɗin.
Ya salam.
Saboda ni nake yi, amma nakan ji ko kusa da gajiya ba na yi. Ba na jin na gaji. Ni nake amma tana shiga min rai, ina jin daɗinta.
Ya salam. A to har ma mu shiga ran nan gabaki ɗaya, ta ƙara shiga mana ran nan gabaki ɗaya yanzu.
Ina jin daɗinta. To ai To shine To kaga ai kaman kaga abin da nake son ce dai shine sauri da saurin yakan sa, ka san shi ma da ce yana son ne da ya kai aya sai na gaba, sai na to saurin nan yakan sa sai ga kana ta shauƙin ma san aya na gaba, aya na gaba, aya na gaba, aya na gaba, aya na gaba.
Bismillah. Ya salam, ya Masha Allah.
Yau to shine ake ce mata Zakzakiya ɗin.
To bismillah arama.
Ta ai yanzu
Haka nan za a zazzaga ta.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Haka zaka ko wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ka dunga jin ayan tana shiganka kenan. Kuma kafin ka ce ko sai ka ji ka gama suran ka shiga ta gaba.
Ya salam.
To ita ce Zakzakiya da ke da ana cewa Zakzakiya.
Ya salam. To arama ya Alhamdulillah.
Ita kuma an yi set ɗinta. Allah ya taimaka an set ɗinta. Da abin nan gande-gande ne aka haɗa na wata shekara kaza shekara aka haɗa har dai ya zama set.
Ya salam.
Amma daga baya sai aka zo aka bi duk inda aka ji karatun ko an yi kuskure ko an yi menene, sai aka bi aka gyaggyara kuskuren. Akwai inda ma aka shiga studio aka karanta surori cur saboda ba a samu na sallah ko na abin da ya daidai da yadda yake zama consumption na duka mutane a gari ba.
Ya salam. Ya salam.
Kamar Suratul Isra'i da Kafi, duk wanda ya sami set ɗin Zakzakiya a yanzu zai ji Suratul Isra'i da Kafi kam an yi su ne a ciki a studio aka yi su.
Ya salam. Ya salam.
Duka kuma na roƙon Allah ya karɓa mana.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Insha Allah.
To a daidai gaban nan a ramma, ita wannan sautin a yanda ka yi ta nan, kaga ba ma maganan kila jin ƙanshin Husari a ciki misali, da kuma jin ƙanshin karatun Abdullahi Abba.
Na gane, eh, ƙwarai.
To ya aka samu wannan sautin?
Sautin nan an same ta ne daga su inda muke yin itikafi ɗin. Yau sukan yi irin wannan karatun haka wanda mukan taru mu yi itikafi da su, musamman shi wanda muke jan sallah ɗin tare da shi. Yakan yi irin wannan muryan, ni da na zo sai na gyara ta saboda shi kaman ba yi tajwidi ne haka nan sosai ba. To ni sai na gyara ta da tajwidin ta, shine sai ka ta zama haka.
Ya salam. Ya salam.
Eh.
To Allah ya sanya albarka. To duk da haka, banda tasjilinta da aka yi a kaset ita Zakzakiya, akwai wasu waɗanda aka sajjala?
Eh, ai kaman wanda na fara yi ma shine kaman a makaranta na na Atik Awal na can Kaduna. A wuraren 2000, kai 19 wani abu kai 19 wani abu aka yi wannan, although shi ba set aka yi ba. Na yi daga Aqab zuwa Nasi, sannan yi daga farkon Fatiha zuwa ƙarshen An'am, izifi dai 25, wanda yake Hafsu ne da ɗariƙan Shatibiya. Yauwa, daga baya kuma sai ne wannan na ɗariƙan Tayyiba 2008. Yauwa, daga baya kuma 2016 an samu an yi Khalaf an Hamza.
Ya salam.
Yanzu haka kuma da nake magana an yi riwayan Susi. Shi ma an so a ƙaddamar da shi shekara 2 da suka wuce. Duk da ba a ƙaddamar ba, amma dai an yi shi. Kuma yanzu insha Allah abin da muke so mu yi a cikin wannan shekarar da izinin Allah, in Allah ya ba mu dama, za mu yi wata riwaya ɗin.
Allahumma amin.
Muna son dai mu samu dai duk wata riwaya mu samu dai mu yi gwargwadon abin da Allah ya nuna mana.
Allah ya idda nufi.
Tunda haka nan kawai dai gashi muryan dai gashi ga kaman shi, amma sai ka ji wasu sun ce yana shiga cikin zuciyansu.
Ya salam. Masha Allah.
To mun san abin da ya daga wajen Allah ne. Allah ya ba mu iko mu isar da lafuzza da kalmomin Allah zuwa zukatan bayin Allah.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kuma Allah ka sa ya zama yi musu tasirin duniya da na lahira.
Allahumma amin.
Mu kuma ɗin mu ma ɗin Allah ya sa ya zama mana tasirin duniya da na lahiran gabaki ɗaya.
Allahumma amin.
Eh, insha Allah.
To a taƙaice a gurguje kafin lokaci mana halinsa da ya riga ya kawo jiki. Idan muka kalli matsayin ɗalibi na musabaka da majalisi alƙalin musabaka, wata irin shawara za ka ba ma masu hadda a yanzu misali, musamman masu musabaka, ganin akwai ƙarancin jajircewa, wasu ma bal za a iya cewa tarbiyya da tarbiyyantuwa da ɗabi'u na makaranta Alƙur'ani?
Eh, abin da zan ba kaina da su shawara shine shi kanshi haddan ba wani ɗaukaka ba ne in dai ba za a yi amfani da shi ba. Yawwa, in hadda ya zama ba za a yi amfani da shi ba, to ya zama ba a ɗaukaka ba. Saboda haka ina ba duk wani wanda yake da tasirantuwa ko yake da jinginuwa da Alkur'ani mai girma, to dai Allah ya ɗauki abin yanda magabatanmu suka ɗauke shi. Shi dai haddan Qur'ani kamanceceniya ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mata annabi ce khuluquhu alquran. To kuma su ɗaliban masu tasowa, musabaƙan nan a ɗauke shi hanya ne na hadda, kuma kamar yadda muka faɗa a rinƙa amfani da lissafin nan. Ya zama wani hanya ne zaka lissafa cewa daga nan zuwa lokaci kaza ka haddace kaza, ka haddace kaza. Kuma Ƙur'ani in an haddace shi ba barin shi ake yi ba, a tasa yadda za a dinga muraji'an shi, sallah da shi da daddare, koyan shi da koyar da shi da ci gaba da sanin abin da ba a sani ba a baya. Abin da ya kamaci ɗalibanmu kenan a ɗora a kai, kuma a rinƙa aiki da shi.
Ya salam.
Ba jiji da kai ba ne ya zama ko da kana da murya mai daɗi ko kuma kana tatbiki ko kuma ka shiga musabaka ka ci nasara ka yi na ɗaya, ka zo ka ce wai kuma za ka soke malaman da suka koyar da kai ko kuma ka ce ka fi su. Ai fin wani sai dai Allah ne ke fifita wani akan wani, kuma wanda Allah ya fifita shi ne fifitacce. Amma wanda ya zo ce ni na fi ka, to ka fi ni da mene? Kuma idan dai da gaske mutum ya haddace Qur'ani mai girma, yana jin ayan da ke cewa sanuqri'uka fala tansa. Irin wannan ayan tana aiko maka da wani saƙo ne cewa za a iya mantarwa. A ga yana ma cikin Isra'i ma ya faɗa wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka. To idan dai mutum ma da cin da kyau yana jin wannan ayan, ai ya kamata ya rinka jin wani shi ya fi ma kowa ya tsoron kar haddan ya zo ya tafi ya ƙyale shi. Yauwa, saboda haka ina ba da shawarar mahaddacin Qur'ani ya zama ya san da daren shi lokacin da mutane ke bacci, ya san da kuka lokacin da mutane suke dariya, ya san da natsuwa da kiyayewa lokacin da mutane suke sakewa suna bashasha. Yauwa, ya san da muraji'a lokacin da mutane suke ganin ba za su duba Ƙur'anin ba. Ya san da kuma kula da lokaci lokacin da mutane suke ganin suna da lokaci mai faɗi. Ya san akwai lahira lokacin da mutane suke ganin duniya ita ce wajen zama. Duk irin wannan su ne muke ba kanmu da dukkan makarantanmu shawara su natsu. Ba wanda ya sace zai wuce wai wanda ya koyar da shi. Ga aya nan, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Duk wanda ya riga ka malam, ya za ka yi ka zo ka wuce shi? Ai idan ka ce ma ka wuce shi, kai ma ka san ka yi zunubi a haka. Saboda haka nan mu zama masu tawalu, masu ɗaukan kanmu ba a bakin kowa ba, mu bari Allah ya daraja mu.
Ya salam.
Wanda ya girme ka ko ya fi ka, kawai ka girmama shi, wanda ka fi shi kuma ka tausaya mishi. Ka zama mai faɗan gaskiya, mai cika alƙawari, mai riƙon amana, mai tausayawa, yauwa, mai son 'yan uwan shi, mai sada zumunci, ka zama dai mai ɗabi'u dai masu kyan gaske wanda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Kuma haddan nan siffan Annabi ake so a kwaikwaya. Annabi mahaddacin Qur'ani ne, amma ba mai girman kai ba.
Ya Allah.
Balma in Annabi ya hango ka kamar zaka zo wajen sai zumbur ya tashi sai ku haɗu a tsakiya. Yauwa, saboda daraja mutane da Annabi yake yi. Saboda haka wannan shawara muke so mu ba dukkan 'yan uwanmu wanda Allah ya kawo su a wannan layi na Qur'ani. Allah mun gode maka.
Allahumma amin. A ƙarshe lokaci ya riga ya yi, amma a ramma ya kake muraja'anka ganin a yanzu ababe za a iya cewa sun yi yawa, rayuwa ta canza a gurguje?
Muraja'a na ina yi ne da sallan dare.
Ya salam.
Eh.
Ya salam.
Idan bai samu ba kuma bayan asubahi.
Allahu akbar.
Eh.
Allahu akbar.
Bayan asubahi. Eh.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Insha Allah.
Ina ga babu abin da ya rage sai mu tattara mu tsaya ko mu ce mu ja labulen shirin nan gaba ki ɗaya, amma kafin nan har yanzu ana tarawihin da tahajjudin?
Eh, har yanzu yana yi. Ƙwarai. Ai wancan na ce maka a 1980s a can inda muke yi itikafi a abin nan ABU Zaria.
Na'am.
Wannan kuma a cikin Zaria akwai masallacin Kan Dutse da ake cewa Kan Dutse. Shi ma wuraren 90s ne. Duk ni nake jan sallah a wannan masallaci.
Ya salam.
Yauwa, sannan na zo Kaduna, nan abin nan ba Atiku Awal ba, me sunan shi, Little Scholars. Shi ma mun rinƙa jan sallah a wannan masallaci. Daga nan kuma muka shiga kuma Abuja.
Ya salam.
Nan 313 ana jan sallah har yanzu kuma ana ja.
Alhamdulillah.
Yanzu haka kuma banda 313 akwai inda nake jan sallah kuma dai again a Abuja ɗin.
Ya salam.
A Foreign Affairs Quarters da ke Maitama. Nakan je musu duka kwana 3. Ne kwana 2 a can abin 313 Kubwa. Sai yanzu in kwana ɗaya ana haka nake yi. Har dai abin nan Ramadana ya ƙare.
Ya salam.
Eh.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A masu kallon mu da sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Lalle ko ya mana laifi. Diba da irin da muke tattaunawa, akwai ababen faɗe ko tambayoyi da yawa wanda na san lokaci ne kawai zai dakatar da mu. Allah muke roƙo yanda ya nuna mana farko da ƙarshe, Ubangiji ba mu ikon aiki da amfani da abin da muka ji, ya kuma baiwa malam lada. Allah muke roƙo ya maida malam gida lafiya. A madadin shi babban bakon namu na wannan zama da muka yi tun daga farko har ƙarshe, Dr. Gwani Abdullahi Abubakar Abba Zaria, wanda kuma honorable ne kamar da kuka sani, muke roƙo Allah ya mai da shi gida lafiya. Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ya idda nufi. Allahumma amin, ya kuma jiƙan magabata gabaki ɗaya. Ba zan mance da waɗanda su ne shugabannin shirin ba, irin su Dr. Sani Musa Magawata, Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai Dr. Habib Tijjani Tahir, sai injiniyan mu gabaki ɗaya da waɗanda suke mara masa baya, Ammar Muhammad Suleiman, sai ku kanku masu kallon mu da sauraron mu, musamman masu bibiyan mu a channel ɗinmu da ke AD Plus Hausa da tashoshi ko in ce manhajojin sauraron sauti AD Plus, irin su Apple Podcast da Spotify, da masu bibiyan mu tasha ta Africa TV 3 da Radio Salam Africa Radio da dandalin sada zumunta, dukkan ku Allah ya saka muku da alkhairi. Ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Alaramma Podcast. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aramma. Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya saka da alheri.